أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 13 da wata na Jumadal Ula, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 shekara 45, wanda ya dace da 27 da wata na 11 miladiya 2023 dan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisin mu na Adda'u wad-Dawa wanda muke gabatarwa a kowace ranar Litinin a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Al-Furqan yake wannan unguwa mai tarin albarka ta Tudun More a cikin wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 33 a cikin darasin da huɗu a cikin jerin darussa da muke gabatarwa. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci. Ubangi subhanahu wataala ya datar da mu duk abin da yake alkhairi a rayuwarmu, Allah ya sada mu da shi, shari kuma Allah ya kare mu. A satin da ya gabata mun karanto maganar malam cewa akwai wasu ababe idan suka ratayu wa dan Annabi Adam suka tattaru wa mutum, to wannan na daga cikin abin da ke sanya mutum ya zamanto yana kikkiawan zato, yana mummunan zato wa Allah subhanahu wataala. Wanda wa'annan ababen, babban abu na farin da malam ya ambata shine ya ce al-jahl, adaful ilmi ko wal ifsal al-yaqin, wannan mun yi bayanin sa. Akwai buƙatar mu ƙara maimaita fa idajtama'a ila da'f al-ilmi ko wanda na saurari karatun na kamar mun yi dan gaggawan wuce sa a wancan satin. Malace fa idajtama'a ila da'f al-ilmi adam istihdaruhu wa ghibatuhu 'an al-qalbi fi kathir min awqatihi aw akthariha لاشتغاله بما يضاده، وانضم الى ذلك تقاضي التبع. Idan wannan abun ya hadu da da'ful ilm, rauni na ilimi, ma'ana rashin ilimin karan kansa, da kuma halartar da rashin halartar da abin da yake wajen zuciya da kuma abin da ya koyi da shi, mutum ya dinga halarto da abin da yake ɓoye wanda baka gani, ka dinga tunani a kansa a cikin mafiya yawan lokaci ko kuma mafi ƙarancin lokacin, saboda lishtighalihi bima yudadihi, dalilin saboda shagaltuwa da abin da yake kishiyarsa. Shi da mutum yana tunani game da abin da baya da amfani, ba zai amfane sa ba, ya shagaltu da wani rayuwa ta duniya, baya tunanin da game da ni'imomin da Allah ya masa a rayuwa. Wandamma ila zalika taqadi taba, sannan kuma sai aka shafi walwale wa dabi'a yadda Allah ya halci dan Annabi Adam akan shari'a, sai kuma yau sabka daga wannan layin. Wa galibatul hawa, da kuma son zuciya ya rinjaye sa, ya zamanto abin da zuciyarsa take ƙauna shi yake aiwatarwa. Wastila'u shahwa, da kuma daukakar shawa, sai shawar rayuwa ta galabaici rayuwarsa, ya zamanto ita ce ke nuna masa a duniyar baki ɗaya.
Domin shawa duk ta duniya ai shawa guda biyu ce, shawa ta ciki da kuma shawa ta farji, wanda duk abin da ke kawo mutane zuwa ga irtikabukin abin da yake na cin dukiyar haramun da riba da wace duka shawa ce badaniya. Wannan shawar na daga cikin abin da in ta wata mutun yawa a duniya sai ta kai shi da mahalaka bai sani ba. Haka kuma shawa ta farji, in mutum ba ya kiyaye kansa ba, wanda wasu kawai sun doki ya gace shawa farjiya, sun doki kawai shine dole sai an sadu. Muqaddimatikin sadon ma na cikin aina daga cikin shawar. Sai zaka mutane da dama yanzu ba dokin muqaddimatil jima' wasu ababe ba. Allah ya samu wani lafiya. Malace wa taswilu nafs, da kuma wawantar da rayuwa ko kuma ruduwar rayuwa tana nuna masa ababe abebai. Wa ghururu shaytan, da kuma ruduwar shaytan, shaytan ya dinga rudarsa, rayuwarsa ta zamanto ta kaskanta, kaskantar da rayuwa da kika yi da kasa ba kowa ba. Sannan kuma ga ruduwa ta iblis la'natullahi alaihi, sai yana nuna masa cewa ai laifi kaza da kaza da kaza da kaza da kake yi ba kai ma laifin wane da wane da wane da wane ba. Sai na nuna mutum ai abin da yake na sabon Allah ba laifi ba ne, ba wasu abu ba ne. Wani na yin abin da yafi naka, wane ma yayi abin da yana kuma ƙarshe ma aljanna ya shiga. Wannan duka ruda ce ta iblis. Wa tulul amal, da kuma dogon guri na rayuwa, cewa yana da gurace gurace a rayuwa. Wa raqduhul ghafla, da kuma barcin gafala ta sanya sa barci, yana barci ba bai falka ba game da rayuwa, yana barci a cikin sha'ani na duniya. Wa hubbul ajila, da kuma son a tare mai gaugawa, duniya kenan. Wa rukhsus ta'wil, da kuma sauƙi na tawili, wanda zai ce wasu ai kaza da kaza da kaza ma ba su kai babban ba sa cikin kaba'ira, shi kuma ai Allah ahlul kaba'ir ne baya ma kaza da kaza. Wa ilful awaid, da kuma damfaruwa da al'adu, dabi'a ta al'ada, damfaruwa da ita an taso aka iske mu kusa yanzu akwai ababen da suna faruwa, musamman ma al'ada. Al'ada musulunci ya kasa ta kashi biyu. Akwai al'adatul hasna, wanda musulunci ya tazo ya tar da al'adu wanda suke na kirki ne nagartatu, bai fada da su ba, ya kale su. Amma akwai al'adun da sun ci karo da addinin Allah, sai musulunci ya roshe su. Na daga cikin al'adu marar kyawu da musulunci ya roshe, wanda ake gabatarwa a jahiliya, akwai wasu nau'in aure da ake wanda yanzu musulunci ya haranta. Shine mutum yana da mata tana haihuwar gajejjerun yara misali. Sai gaji kana shawar gajeren yaro, kai kuma taka dogaye take haihuwa, sai gaji kana buƙatar ɗan gajejjeru. Ko kuma baita a jahiliya, to sai a yi ishan jikin mace, sai ya ara mai matarsa, kowa ya ari matar wani. Lokacin da ta haihu yaron kuma sai ta ya riƙe ɗansa, kai kuma sai ta dawo gunka. An yi wannan auren a jahiliya. Allah mun gode maka akan nema ta musulunci. Daga ciki kuma akwai irin aure da ake na shi'ar, ka samu mutum na da ƙauna, sai ka daidaita da ƙauna, sai daidaita da taka, babu sadaki. Duka an yi wannan. Kaga al'ada ce da aka tara suna yi, sai musulunci ya kore. Da mata auren ma baya yi ake yi ba, sai mace ta haihu, sai kuma yadda take mace za ta tara namiji 10, ta tara ta dinga kwanciyar aure da namiji 10 misali. Idan ta samu juna biyu ta haihe yaron, to sai a san a kira wanda san kamantaceniya, sai a tara mazan guda 10 baki ɗaya kaf, sai ta kalle su gaba ɗaya daga sama har ƙasa, sai ma kowa kallon kakuri a daka, ta kalli yaron da kyau, ta ce wani dan nan naka ne, saboda hanci ko guda da shi.
Daga baya sai ayi aure. Musulunci sai zai rushi duka wannan al'adun. Ko mun fahimta? To al'ada wani lokaci akwai al'adun da alaita bi albi'a muhakkama ko malaman usul albi'a muhakkama, akwai abin da ba laifi ba ne. Misali, mu a irin ƙasashen nan na Hausa, mutuntaka ce da dattako mutum mai girma ya dinga sanya manyan kaya ko, amma ai sa doguwar riga ba musulunci ba ne. Haka ne? Ka sa jaljabba da hula, wannan ba shari'a bace aka ce wajibi sai sa, dabi'a ce, al'ada ce. Mun fahimta? Wasu kuraren wa hatta limamin juma'a bai sa doguwar riga, za ga sa cikin shokokinsa ya tanke da kyau da zai hau mimbarin juma'a ya khutba. Al'ada su ce a haka. Haka ne? To akwai al'adun da ba su ci karo da addini ba, amma kuma akwai yanzu al'adun da mu sun zama mana alaƙaƙai a ƙasar nan, musamman wajen harakar biki da harakar suna. Ma anzalallahu biha min sultan. Kafa yanzu ƙasar nan ma mutane fa sun daina son haihuwa kai, inda ba mutun ya tara ba, to an daina son haihuwa saboda jidalin da ke ciki. Sai aiwa maka yaro sai ka fi kashe miliyon. Ba haka ba ne? Kuma duk abin da za a lissafa maka gaba ɗaya ba abin da yake sunna ko mustahabi, ba wani abin da ke sunna, duk kawai kirkira za a yi. Haka in ka tashi aure ba tausayi, haka za sai kai kaza sai kai kaza, wai kada ayi harakar karanci. Kada ayi ƙarancin nan shi ya ka mutane da yawa suka afka cikin musiba ta zina. Bana akwai matar da radda za a kai ta ɗakin mijinta aka walwala auren, saboda gudun kada ayi karanci. A uwayenta talakawa ne, ba sa da hali na su mata kayan daki. Wannan ya sanya dole sai da ta ba da mutuncin kanta, ta ba da mutuncinta, take samun kuɗin shiga. Ashe wanda suke lalatar da ita gaba ɗaya duk abin da ake yana doka. Radda za a kai ta ɗakin miji, radda aka daura auren wannan ya kira ta, ya turo mata fotunanta a tsirara da kuma irin duk abin da suke na badala. Sai gashi ga amarya kuma ta kun ba ɗakin miji ba, ya ce dole a ran nan yana da buƙatar ta. Duk me ya kawo wannan abu? Abinda Allah bai ba inda aka ce kai ko karatu na ɗan duniya ba, ba inda aka yarda idan baka yi valis ba auren ka bai yi ba. Ko maza ba ta ƴan shiya da ƴan iska ne, ko su ba su da misali da wannan ba. Ko ƴan shiya da ƴan iska ba su da wannan ba. A ce in baka kai valis ba to ba za a yi biki ba. Wannan wata lalace ku dora maka. Ya kamata uwaye su ji tsoron Allah. Ina tabbatar muku wallahi lazin da an janye valis kin nan ko aka ce aure kawai zaka bai sadaki da akai maka amarya, to da su ma da Hausa suna da guda hurhudu a gida. Ba ga wale eh Allah, saboda kawai ga biya sadakin ka an kare shi kenan kawai, in ta yi can ka saya mata. Amma yanzu wajen valis kin nan sai ka ga arkai ne, kaga mutum ma saboda ƙoƙarin ya tara abinci ma sai ga gare shi ya kasa cin mai kyau. Allah ya sa mu wanye lafiya. To wani lokaci kuma al'ada in ta zamanto ya kamata a dinga ta zamanto musiba, to a dinga fadakar da al'umma akai sai a kiyaye. To amma mu dai matan mu nan ko sai dai a tanya su da addu'a ko a samu a dinga musu ruqya. Ma ya ce fa hunaka la yumsiku al-imana illa alladhi yumsiku as-samawati wal arda an tazula. A irin wannan halin idan mutun ya fantsama a cikin wannan yanayi na cewa ƙarshen zuciya ya mamaye zuciyarsa, sannan kuma ga shawa tana sai tsara tana gidikinsa a rayuwa, kuma rayuwarsa ta kaskanta game da wannan duniyar, sharan ya rudar da shi, yana ganin kiyamar kamar bayo ba ne, mutuwar babba ta shi bai kai mutuwa ba, sannan kuma ya cika zuciyarsa da dogon gurace gurace, sannan kuma gafala ta sanya sa barci, da kuma ga son duniyar nan a tara, da kuma son sauƙi, da kuma al'adu sun damfara a rayuwarsa. To a irin wannan halin fa zaunawar imani a zuciyarsa, to ba wanda ke iya tabbatar da shi sai wanda ya riƙe sama da ƙasa ya hana masa fada wa juna. Mun fahimci karatun? Allah shi ne wa inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula. Allah ya riƙe sama, shine wanda ya riƙe saman nan ya tsaye da ƙasa akan karta juya karta gusa. To kuma in saman ta fado, la qaddara Allah, to wake da waye a duniya, wani injiniya ne a duniya wanda yake iya tare ta? Yanzu da ka fita wajen nan kalli girman saman nan, kai in ta aka ce maka ta fado, sai dai mu zamanto kawai tarihi wa masalan lil akhiri da ko sai dai mu zamanto tarihi kawai. Allah ya dace da mu. To malci wali hada sabab yatafawatu an-nasu fil iman. Wannan abun ne bake sa mutane suna hauhawa a imani, sai a ce wani yafi wani imani. Da wannan ne wanda wani duka wannan ababen gaba ɗaya ya hada su, kaga sai a sami shi da'iful iman, mai raunin imani. Wani kuma a'a, cikin goman uku ne yake da shi, wani biyar ne yake fama da shi. Wani gashi Allah bai sa shi da son duniya ba, baya da son duniya, amma akwai ɗan karin matsanancin shawa, bai tamu sai ya tara ba. Amma mace in dai ta biya, to jaraba shi ta kare ana haka ne. Wannan kuma a'a, shi ba mata ba ne, kuɗi ne musibarsa. In dai zai samu dala, to nan ne musibar take. Shi wannan ma gaba da dib da yake kawai, shi bai ma san me ya zo ido ne ba fa gaba dai. Allah ya samu wani lafiya. Hatta yantahi ila adna mithqala dharratin fil qalb, har akai matsayin imani ya kai adna, mafi karanci. Ya ga ce adna sifatun ala wadni af'al litafawut ko litafdil, har akai wani matakin da zai kai mafi ƙarancin daraja ta a samu ƙwarar zarra na imani a kansa. Ai ka san imani hawa hawa ne. Al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al-amal wa yanqus bi nuqsanihi. Imani yana karuwa yana raguwa. Wani lokaci za a samu tun da imanin sa ya hau, wani lokaci za a samu imanin yayi ƙasa. To abin da ke ƙara imani shine aiki. Kullun ya'mal ala shakilati ko aiki na daga cikin abin da ke taimaka mutum ya ƙara samu ƙarin imani. Sabon Allah shi ke rage imanin mutum. Duk imaninka in sa kana sabon Allah, za a samu imani yana raguwa. Ka doka kamar salula ce, idan ka cire ta a caji, ka kwana dare kana aiki da ita, sai ka sanya music, kuma ka shiga cikin Google, kuma ga shi san dekote kana tele kin wani abu, in ka bata awa 5 ko awa 10, dan Allah ya take cajin ta zai dinga ragewa ko awa 1 zaga ya dan ja baya, awa 1 ya ja baya. Kan a falken baka yi hankali ba, sai ka gashi baka iya amfani da ita. Haka ne? To haka imani yake a zuciya. Lokacin da mutum yake saban Allah yana hauhawa, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, in bai kula shi caji ba, sai imani dinga raguwa har a wayi gari a zuciyarsa babu imani ko ɗaya. Allah ka tsare mu na imanin mu. Kuma duk duniya babu asara ta wace mutum ne asarar imaninsa. Maliki cewa wajma'u hadhihi al-asbab yarji'u ila da'f al-basira. Abinda kuma ke tattarawa mutum wa'ancan ababen na da dangantaka da abun nan raunin basira, raunin ilimi, rashin ilimi. Ashe ƙaramin rashin ilimi ba ƙaramin matsala bace. Rashin karatu ko kuma rashin kai ilimi, kusan karatu kashi biyu ne fa. Akwai ilimin da zaka yi na ilimi na zama malami, kuma akwai ilimi na naka iya bautawa Allah. Ko bai da ilimin zama malami ba dole ba ne kowa sai ya yi shi. Ilimin ka zama malami, ka zo kai tafsiri, kai karatu, ba wannan ba dole ba ne. Fardu kifaya ne, idza qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqi, ne malaman usulu. Amma ilimin ka bautawa Allah, wannan ba wanda aka doke mashi, wajibi ne kowa ya san ya ake bautar Allah, ya ake sallah, ya ake azumi, miye farillan wankan janaba, wace duk kasan su, wannan wajibi ne. To wannan ilimin fa ne kuma yanzu al'umma ta gagar tafiya da nema.
Har yanzu mutane abin da ke bani mamaki shine wani fa kawai wai kullun aka ce wani makaranta sai ce wallahi ka san malam muna ta fama da masara. Na rantse da Allah ta kai ka wallahi. Kawo za ta kai ka. In ka ci ka biyo masara ko za a sarara da kai wallahi a jahannama. Ai abun salala mutun za a yi ba ruwan Allah. Ba abota wa Allah sai da karatu. To idan jahilci ya auri zuciyar mutum, to duk wani abu na sabon Allah shi gunsa abun alkhairi ne. Ko birga sai yake yi. Sai ga shine kawai zuciyarsa duk da ta raya masa kawai sai kaga ya tashi yayi abu. Yanzu fa akwai wanda ya kama gida yana zaune ba abin da yake yi sai kawo ɗayan mutane na sabon Allah. Kai dan Allah in akwai basira, akwai tunani da irin wannan mutumin, ai ko biyan sa ake wallahi ba zai yi ba. Ba haka ba ne? Amma rashin karatu da yake kwakwalwar tashi ta kihaye ci, baya fahimtar duniya, bai san meye duniya ba. To malaka cewa wasabar da kuma haƙuri. Daga cikin abun da ke kawo wannan matsalar shine akwai ƙarancin karatu da kuma ƙarancin haƙuri. Idan karatu yau mutun karanci kuma ya zamanto baya da haƙuri, to zai dinga tasarrufi irin ta dabba. Idan mutum baya da karatu, duk girman sa, duk faɗin jikin sa, sannan kuma aka sami shi da gajerin haƙuri, zaka sai yana tasarrufi irin na dabbobi. Sai kawai abun da ransa ya nuna masa kawai. Yanzu fa wani fa masallaci zai zo kawai ya ga an ce ana tada sallar isha'i misalin ƙarhe kaza, a ƙarhe 8 daidai, sai liman ya ƙara minti 5. Wallahi kawai sai kaji kawai ya bata ya buga moto ya tafi. Isha'i da ba zai yi ba fa, kawai ya bata ya tafi, wai an bata mai dare. Kun fahimta? Wani kuma hasbunallahu, wani kuma sallah azumi me yake da suna, makaranta ce zai je ya je karatu, amma rashin fitowar malam da wuri sai ya sa ya janye kawai tafiyarsa, kamar shi yake wa. To ana buƙatar mutun ya zamanto, kaka zamanto jahili, kuma kai koki Allah ya taimake ka da haƙuri a zaman duniya. Kun ga duniyar nan wallahi da azim, idan mutun yana son ya more rayuwarsa lafiya, ka zauna ka mutu baka taba tension ba ko, to ka roki Allah ya taimake ka da haƙuri. In Allah ya baka haƙuri, malan ka dace a duniya. Ai ba a banza ba Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To kuma haƙuri jama'a kashi guda uku ne. Haƙuri na farin, haƙurin bin Allah, dole sai an haƙura wajen bin Allah. Haƙuri wajen bin Allah subhanahu wataala, sai an kira sallah sai kiran sun zaka. Ana kiran sallah ana hayya ala salah, kaga kiran sun zaka. To in ba ka haƙura ba sai ka rasa wannan sallar ko? Amma sai ku yi haƙuri, ko kuma ni yanzu lokacin sallah yayi gaskiya zan je sallah. To ba kowa bake da wannan haƙuri. Haƙuri ka tashi cikin subahin ana tsananin sanyi ka je masallaci, in mutum na da haƙuri baya iyawa. Ka liƙe shago ka zo makaranta awa 1 ka zauna, wallahi in mutum bai da haƙuri ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Haƙuri wajen bin Allah. Haƙuri na biyu, haƙuri wajen barin sabon Allah. Ga sabon Allah ka samu dama ta kai, amma ka ji tsoron Allah, ka tuna girman Allah ka bari, ka haƙura akan wannan sabon Allah. To wannan ma masu ce yafi haƙuri akan bin Allah. Ga sabon Allah ƙarara. Ai shi yasa annabi ke cewa daga cikin mutanen da Allah zai sanya ƙarƙashin unarsa, wa rajulun da'atuhu imra'atun zatu jamalin faqala inni akhafu Allah. Wanda ya samu dama ta yin zina, mace kyakkyawa son kowa kin wanda bai samu, ta kirasa ta mallaka masa kanta yayi alfahasha da ita, sai ce yana jin tsoron Allah. Ba kowa bake iyawa, sai wanda ke da haƙuri akan bari sabon Allah. Haƙuri na uku shine haƙuri akan al-qada'i wal qadar, akan abin da Allah ya kaddara maka a rayuwa, jarabawa ta duniya, yadda Allah ya jarrabe ka to ka haƙura akai.
Mutane da dama suna fushi da Allah, ta yaya Allah zai yi su haka? Wallahi kaji mutum yana wasu maganganu na kafirci. Shi yasa da sai ne ke kullun da daliban ilimi, abu ne kamata a fara karantar da kowa al'umma kafin kowanne karatu, ba kamar tauhidi, su san Allah. A karantar da su ilimi, kuma ilimin na sanin Allah. Da in ka sake mutun Musnad Imam Ahmad min ghilafi ila ghilafin, wallahi in dai bai san Allah ba, aikin banza ne, bai da amfani gunsa. Mun fahimta? Babban al'amari jama'a tauhidi, sanin Allah. To ai kuma in mutun ya san Allah, kuma a cikin sanin Allah ana karanta da kai haƙuri. Malace wali hadha madaha Allah subhanahu ahla as-sabr wal yaqin. Da wannan ne Allah ya yabi ma'abuta haƙuri da kuma yaqini. Yaqini a zuciya. Allah yake waja'alahum a'immatad din, kuma Allah ya sanya su a'immatad din, su ne jagorori na addini. Faqala ta'ala, sai Allah yake cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu li ayatina yuqinun. Allah ce waja'alnahum, sai musu Allah muka sanya su a'immatan jagorori, yahduna bi amrina, suna dora mutane a tafarki nagari, amma da umarnin mu, horewa mu musu Allah mu muka hore musu wannan, bayin su ba ne. Sai Allah ce amma fa akwai abin da su ma suka yi, lamma sabaru, a lokacin da suka haƙura. Shi yasa daga cikin sifar da ake son malami ya sifanta da shi, mai karantarwa, ko a islamiyya ko a boko ko a halka ko a ina ne, in dai sunan karantarwa ce, to sai ka zama to mai haƙuri. Amma ba yadda za a yi ka karantar da mutane ba a zage ka ba, ba a bata maka ba, ba a kuntata maka ba. Wanda ya fika daraja, ya fika mutunci, ya fika gata wajen Allah an yi masa. To in ka lura da cewa manzon Allah ma an yi mai ko kuma ya haƙura, to min babi aula kai ka haƙura. Mun fahimta? To Allah ya ce lamma sabaru, suka yi haƙuri. Sai ce wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma suna da yaqini da ayoyin, sun tabbatar da duk abin da Allah ya fadar cewa wannan abin zai tabbata, kuma za su samu abin da Allah ya musu alƙawari. Mutane kuma yanzu babu yaqini, shi ma wani karatu ne na tauhidi, babu yaqini a zukatansu cewa Allah zai yi. Mafiya yawan mu wallahi ba mai riba Allah na yi. Dan da mutane da dama sun yarda Allah na yi, to da abin da annabi ya dora mu akai na tafarki ko, wallahi da kowa ya tsaya akai. Male ce faslun, fasli. To kamar wannan faslin malam zai dan yi mana resume kin duk abin da ya gabata ne a cikin wannan bayanin. Yace faqad bayyana al-farq bayna husni dhanni wal ghurur. Yanzu duk mai bibiyar karatu ya kamata a gane, a ce ya fahimci bambancin kyautata zato da Allah da kuma rudani, ruduwa. Ai mun fahimce sai ko? Yanzu mun gano abin da ake ce ma kyautata zato da Allah, kuma mun fahimci abin da ake ce ma ruduwa. Sai ce wa anna husna dhanni inma humila ala al-amal. Shi kyakkyawan zato da Allah to yana zawwa ne bayan aiki. Bayan kayi aiki sai ka kyautawa Allah subhanahu wataala zato cikin al'amarinsa. Wa hatha alai humila ala al-amal, an doka an ce sai kayi aiki, sai sai yau fi'ili mabni liman lam yuzkar fa'ilu, humila ala al-amali wa hutha alai, sannan kuma aka kwadaitar akan ayi aikin, kai aiki sannan kuma ka jira abin da Allah zashi kai naka, sai ka jira kuma Allah subhanahu wataala yayi nasa, amma kaka tilasta mu kuma Allah ba ya tilasta mu Allah. Malci wasaqa ilai, kuma ayi kora zuwa gare su, aka koro bayanin cewa dole sai an yi aikin, sannan aikin ne kai mutun zuwa ga husnul dhanni billah. To fa huwa sahih. Wannan duk wanda tunaninsa ya kai sa zuwa ga wannan cewa sai yayi aiki zai samu kyakkyawan abin da yake fata wajen Allah, to wannan shine ingantaccen tunani. Wa inda ailal batalati, idan kuma zuciyar mutum tana kiransa zuwa ga batala, shine zaman banza, lalan aiki, walanti wantihimaki fil ma'asi, da kuma nutsuwa, mutum ya nitse a cikin sabon Allah, yayi dumu-dumu cikin sabon Allah, ya zauna kawai bai aikin komai, shine batala, bai aiki, shomash, shi kawai bai sallah, bai azumi, kuma sai ya ce Allah shi hada mu aljanna gun Annabi Muhammad.
Babu sallah, ba salati, ba tasbih, kuma wai aljanna yake so kuma tare manzon Allah. Kaga wannan fa huwa maghrur, wannan yana dora kansa ne. Ba ga ba ne? Wannan yana rudar kamar mutum ne bai aiki, bai karatu ba, bai taba lakwal ba, bai taba lakwal ba, kuma kullun jiran yake in ana nomination ayi nomination sunan shi. Kun fahimta yanzu? Mutum ne bai taba karatu ba, bai iya karanta, bai iya rubutawa ba, bai iya tada baki da kyawu, komai bai sani ba, amma kullun riƙe yake da radio yana saurare. Yau an yi conseil des ministres, an nada wani huri kaza, wani huri kaza, to shi ma ba za a shi ma yana jiran, yana tsasa tsammanin za a nada shi. Ai ko shugaban mahukunta ba za a nada shi ba ko? Ba ga ba ne. To wannan in ka fahimci wannan misalin, to wannan haka yake. Sai ba ce wa husnul dhanni huwa ar-raja, kyakkyawan zato wa Allah shine fatar abin da yake wajen Allah. Faman kana raja'uhu hadin ilahu ala ta'a jaziran lahu 'anil ma'siyah fa huwa raja'un sahih. Duk wanda abin da yake fata na wajen Allah subhanahu wataala ya zama to yana dora sa zuwa ga hanya ta yayi wa Allah da'a, ya kyautata mu'amalarsa wa Allah, kuma yana tsoratar da shi game da sabon Allah subhanahu wataala, to fa huwa raja'un sahih, wannan fatar mai kyawu ce. Wa man kanat batalatuhu raja'uhu hadi wa raja'uhu batala wa tafritan fa huwa maghrur. Duk wanda shi fadansa kawai shine kawai zaman birshin aiki, bai aikin komi, amma kuma yana fatar ya samu wani abu da sai wanda yayi aiki yake samun sa, sannan kuma ya zamanto da ƙetare iyaka, shi bai aikin ba amma kuma ga ƙetare iyakar, to wannan yana ruɗa kansa ne. Kamar mutum ne ya zo bakin ma'aikata ta gwamnati ya dinga aza shayi, in aka zo wutar ya aza shayi, in mai guja ta biyo a saye a ci, mai wannan ya zaka a saye a ci, in lokacin tashi su masu watse, kuma sai ya ce shi yana jiran wata ya mutu a ba su albashi. Ko kun fahimta? Yana jiran wata ya mutu a bashi albashi. Ko mutum ne a sai ya zo ya zauna bakin kasuwa kawai ya zauna, to jiran yake riba ta zo su, kuma bai wani abu na kasuwanci ba. Kun fahimci karatun? Masha Allah. To wannan yana rudar kansa ne a duniya. Malace misali, walau anna rajulan kanat lahu ardun yu'ammilu an yauda alayhi min mughalliha ma yanfa'uhu fa ahmalaha wa lam yabruzha wa lam yabdhurha wa lam yahrithha wa ahsana dhannahu bi annahu ya'ti min mughalliha man ya'ti man haratha wa baraza wa saqa wa ta'ahada al-ard la'addahu an-nas min afsahi as-sufaha. Misali, da za a ce mutum ne yake da gona ko jardin, kai ne kake da gona ko jardin, amma sai mutum ahmala ay an yu'ammila, yana guri, yana tunani, ya sa a ransa cewa amfanin gona in kaka tai shi ma zai je ya girbo abin da masu girbi ke girbowa. Sai dai wannan mutumin fa kuma shi ba bai zo yayin shuka ba, kuma bai noma ba, amma kuma yana jira tunda dai yana da gona, ko kuma da in kaka ta yi shi ma shi zo shi noma, shi girbo abin da ake girbowa. Bai zo yayin shuka ba, bai noma ba, balantana ya je yayi memai, balantana ya je ya gyaran da duk bai komi ba, ba abun da yayi, kawai gona ce gare sa. Amma fa tunaninsa kuma kullun ya zo wajen malam zai ya muso bashin jika 10, ya ce akai kaka zai maida masa. Nan ya zo ya ciyo bashi, nan ya ciyo bashi, ya tattara kuɗin mutane, yaushe zaka biya? Sai da kaka, sai mun yi girbi. Kuma shi bai shuka ba, bai yi noma ba, amma ya tattara kuɗin al'umma, so yake in aka yi girbi ya biya. Dan Allah zai biya? Kun ga misali na hankali ko? Akwai mutanen da watan ba aya ba hadisi, da tunanin hankali za a fahimtar da su. To ya ce da mutun zai wannan, la'addahu an-nas Kuma sai girbin ya zo, a zo da kaka, sai ya je ya doki mota, ya ce ya tafi gona kawai za a ɗauko kaya. Sai a ce wane yami baji ba ku gai da kanku. Cikin mahaukatan ma uba ne. Eh, cikin mahaukatan ma ai uba ne. Min afsahi sufa, cikin wawayen dolaye sangamai, to shi ubansu ne. Afsa, asfa, afwan, asfa da cikin mafi wawayen wawaye. In ana neman dolo na ƙarshe, to wannan shine. Ana neman sakare na ƙarshe, shine. Shushushu saka yanka mota, wannan shine. Malce wakadhalika law hassana dhannahu wa qawwa raja'a. Haka mutun yake zato da Allah subhanahu wataala cewa Allah shike yi, sannan kuma bi annahu bi an yaji'ahu walad, akan yana son ya samu dan da. Mutun kawai ya yarda a zuciya cewa iya Allah ke bayarwa. Haka ne, mutun ya kudurta a zuciyarsa cewa ai Allah ke bayarwa, amma kuma kullun a tunaninsa kawai haka zai samu da. Yaki aure na farko, bai da aure, kuma bai kewaye. Ai ko sai kewaye ko? To masha Allah, bai kewaye, amma kuma sai ya ce muku ni ma nan da 'yan watanni za a yi min biki. Ko ko baita bai da fa mata, kuma bai kawai bai zina. Sai ce a ai in Allah ya kai muna rai, ina kyauta zaton ai a watan Mars 2024 ni ma na samu dan da. Kaga sai a ce wani ya luwace, bai da hankali. Ba ga ba ne, sai ai gaugawa a kai shi ina? Likitan mahaukata. Ba ga ba ne, wani yana buƙatar a kai shi likitan mahaukata. Aw yasira a'lama ahli zamanihi, ko kuma mutum yana son ya zamanto yafi kowa sani a garin su ko a zamanin sa, a ce kawai ana kiransa malam wane ko fadilatul doktor al'allama wane, amma ba matsalar min ghairi talab ilmi wa hirsi ta'tamu alayhi, kuma bai zuwa makaranta, baya zuwa karatu, kuma bai da kwaɗayi akan karatu. Kawai ana zaune sai ce muna zuwa, ai nan da gaba za mu fara ba da fatawa. Ta shedan ba, eh, ta shedan ba yadda za mutum ya zama malami bai karatu ba. Sai ya ce maka yana son ya haddace Qur'ani misali, amma bai zuwa makaranta, kuma Qur'anin ma in ka bashi ina ne daidai sama da ƙasa bai iya bambanta. Ka san fa wallahi har yanzu akwai wanda bai iya bambanta sama da ƙasa Qur'ani ba. Ina ne sama, ina ne ƙasa, sai ce ni na ga daga tayo haka. Allah ya sauke. Wallahi akwai wanda har yanzu bai iya gane ina ne sama ina ƙasa. To bai iya bambanta sama da ƙasa ba, sai ce maka ai ina ma nan ina tsammani in Allah da nan da sabuwar shekara in haɗe in ba da me kira suna Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Maida, An'am, har Tauba ma ina tsammanin duk suna nan lahiyayyu. Ko bai ci karatun? Kaga wannan rudo kai ne kuma hauka ce. To shine malai yake faɗa. Malai cewa amsali zalika, misalai na da yawa irin wannan kware da gaske. Misalai na da yawa kware da gaske. Mutum ne yake son ya zama mai kuɗi, amma ba wata sana'a da yake. Kawai daga kallon inda ya sai kwana. Daga kallon inda ya sai kwana kawai. Amma kuma ka jana kiran shi 50 miliyada. Shi ayyau na zuwa an taba wani mai kuɗi a wani gari nan cikin Niger. In ya fito da motarsa da jimawa, tun da an jima, in ya fito da mota kusan garin ma ba kowa bake da irin ta, sai wanda ya kai ya sha ruwan gishiri a kuɗin. To yana biyowa fada ta matasa, sai suke an aza shayi, ana zaune ana ta girdama. Sai daga hannu ya musu gaisa, sai Alhaji muna zuwa, ya ce gona ba. Alhaji muna zace gona ba.
Ai ba a samun kuɗi daga zaune jama'a, sai an tashi an motsa. Ba haka ba ne? To haka mutun ya samu aljanna, to wallahi ba ta samuwa sai mutun yayi aiki. Lokacin da kai aiki sai kyauta wa Allah zato kuma. Haka ne? Allah ya dace da mu. Mali yake cewa fakadhalika man hassana dhannahu wa qawwa raja'ahu fil fawz bid darajat al ula wan na'im al muqim. Haka duk wanda ya kyautata zatansa akan yana fatar ya dace da ad-darajatul ula, daraja mai ɗaukaka, aljanna kenan ko, idan mun to gashi cikin aljanna ya haɗu da annabin rahama, ga su Abubakar ne Siddiq ana gaidawa, ga Uthman dan Affan, ga Umar dan Khattab, ga Ali bin Abi Talib, su Abdurrahman bin Auf, Sa'd bin Abi Waqqas, Jabir dan Abdullah, Aba Huraira, Mu'az dan Jabal, duk haɗe da su. Wanda ke da irin wannan fatar ya ga su Annabi Lut, ya ga irin famar da aka yi da Annabi Musa, ya ce ya zo wannan ne ya fama da Fir'auna, ko haɗe da shi a wuri guda. To duk wanda ke da irin wannan a zuciya, to min ghairi ta'atillah, ba tare da kuma yawo Allah da'a ba, wala taqarraba ila Allah ta'ala bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, kuma ba wani abu da yake ma Allah bai nemi kusanci da Allah ba ta hanyar yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. To ai ka san yana da kansa ne kawai. Mutum ya ce kana so shiga aljanna ma, wa'annan matan 73 uku da aka ce za a baiwa mutum, da su ruwan salsabiya da tasnim da kuma wildanu mukhalladuna, duka ya ƙwace da su, kuma ba abin da yake na alkhairi ba, ba wani aiki da yake na ibada. To wannan gaskiya yana da kansa ne. Ai ko shi ke ba da aljannar, inda zai wa kansa adalci, ya san bai cancanta ya shige ta ba. Kuma yin aikin shi kadai ba shi bake kai mutum aljannar jama'a, dole sai da rahamar Allah subhanahu wataala. Husnul dhanni billahi kenan, kai aikin sannan kuma ka kyautata wa Allah zato kawai. Yanzu da Allah zai ce ka biya sa irin abin da maka, misali a ce Allah ya ce wani ka shekara 80 a duniya, a kullun awa 24, a kullun awa 24 kana numfashi, ka biya ni numfashin da ni Allah ya yi maka. Tsakaninku da Allah akwai wanda ke da abin da zai bai wa Allah? Sai Allah ya ce wane kawai ni abin da nake buƙata, kyakkyawar fuskan nan taka ita nake son ka biya ni da ne maka ita. In kai aran ne, Allah ya ce zakin sautin da ne maka, ɗan mata ke ta akan ga sai aran mawane, Allah ya ce biya ni ita. Kana da abin da zaka bai wa Allah? Ba. Sallan nan da aka ta duka ba za su kai ba, ba za su yi ba, ba za su yi ba. Na taba kana cikin wasu Isra'iliyat, ban san abun ba ingancin abun, cewa akwai wanda zai zo yana tunanin aikinsa zai kai shiga cikin aljanna, sai Allah ya ce kawai farashin gashi ɗaya, silin gashi ɗaya ya biya sa. Sai a ɗauko duk abin da ya aikata na alkhairin bai kai ɗaya cikin goma aikin kuɗin farashin gashin da Allah ya masa ba gaba ɗaya. Ba zo da idanu ba da kake kallo, ba zo da baki ba, halshe da haƙora da kake tamna kashi da su da kyau, har ma kana hararo wasu ayoyi. Allah ya samu dace. To ashe duk wanda ke da buƙata ya dace da aljanna, to abu na farin dole sai yayi aiki, sannan kuma ya kyauta zato wa Allah subhanahu wataala. Annabi ce ba wanda aiki sa zai kai sa aljanna, sai ba wanda aiki sa zai kai sa aljanna. Suka ce annabi har kai? Yace har ni, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Kaga husnul dhanni billah, ka dinga kyakkyawan zato wa Allah subhanahu wataala. Jama'a duk wanda ke da buƙatar ya shiga aljanna, to dole sai ya wa Allah da abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da Allah ya ce ya bari ya bari. Mala ya ce wa billahi tawfiq. Kaga wannan sai dai ana neman Allah dacewa, amma mutun na tunanin aljanna bai ma Allah aiki, to wannan kawai sakarci ne. Wa qad qala ta'ala innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Allah ce wa'inda suka yi imani da Allah Kuma wayanda suka yi hijira bayan imani da Allah, suka yi hijira suka bar garin su, sannan suka je suka yi gwagwarmaya a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala, to wannan suke fatar abin da ke wajen Allah na rahama. Mutun yayi imani da Allah ya bar garin sa, duk abin da ya mallaka. Akwai wanda fatun da ya bar Maka wallahi bai taba wayoyi ta ba sai da aka koma aka zo fatahu Makka. Tun da ya tafi wajen manzon Allah da ƴaƴansa da matansa duk suna nan Makka. Ko ya tafi ba waiwaye ba tunani, kawai ya san ya miƙa wa rayuwarsa ga Allah, addinin Allah kawai. Wani tunda aka tafi bai taba sa diyansa idanu ba sai lokacin da aka dawo fatahu Makka. Kuma suka yi gugurmaya wajen yada wannan addini tsakanin musulmi da kafiri. Ka san babban jihadi wannan, a doki takobi ba ƙaramin ya ba ne. Dokar jihad, tafiya wajen yaki ba ƙarami ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne mutun ya tafi ai daga. To yanzu Allah ya ce make mu ba a dokar takubba, dai inda ana doka takubba ko lokacin zaka gano ashe mutane yawa mata ne. Wani baki ne gare shi, baki ne Allah ya mai, amma mace ce ko dila ba ta tsoronsa ba. Amma dai in za a yi bayani to Imam Bukhari ma da sauƙi. Misali ce wa'ina suna fatar rahamar Allah ta suka yi imani da Allah, suka yi hijira, sannan kuma suka yi ƙoƙari. Ba ce fa ta'ammal, zaka dan uwa ka sa hankali da lura da basira, kaifa ja'ala raja'ahum bi itiyanahum bi hadhihi at-ta'at. Diba yadda Allah ya sanya fatar su, abin da suke ƙauna wajen Allah, Allah ya hada shi da wannan aikin da da'a. Yin imani da Allah ba ƙaramin abu ba ne ba. Sannan kuma ka bar garinka. Yanzu fa wani ya zo makaranta minti 15, minti 20, awa 1, wallahi bai iya ba. Amma ya iya tahiya hira wajen zawara, sai a share awa 2 da rabi, awa 3 kina surutu da zawara, ba dangi iya ba dangi abba. Tana washe mai hakora sakare suna ta Allah wasu awai ga gashi malan kai Allah da ya ruha mana asiri. Bai wai zuwa makaranta yayi minti 10 ya kida ana koya masa alif, mun tsuwa yanzu mun girma, amma da girman sa zai zo wajen yariya zawara ji kai sai ya zauna. Ta aije na kasa kwana wajen kai Allah wala ci za ban sa wallahi Allah samu wange lafiya. Wa qad qala al-mugharrun wa qala al-mughtarruna, malike cewa rudadu suna fada, innal mufarritina al-mudayyi'ina li huquqillah al-mu'attilina li awamirihi al-baghina ala ibadihi al-mutajarri'ina ala muharimihi ulaika yarjuna rahmatallah. Wanda shedan ya ruda da duniya da zuciyarsa ta rude sa, sai ya dinga fada cewa ai lalle al-mufarridun masu rashin yin abun da ƙetar iyaka, masu ƙetar iyaka, al-mudayyi'ina li huquqillah, masu tozatar da haƙƙin Allah, ba sa kula da abin da Allah ya ce su yi, al-mu'attilina li awamirillah, masu watsi da umarnin Allah, al-baghina ala ibadihi, masu zalunci wa bayin Allah, al-mutajarri'ina ala maharimihi, masu samun kuzari yin sabon Allah, su ma ayyarjuna rahmatullahi, su ma suna fatar abin da ke wajen Allah. An taba cikin mawaƙan da aka yi na bayan shedanun mawaka, kai abin da kake so aljanna ta mai raboci. Haka ne? Wai aljanna ta me? Ai latina sun san wannan waƙar, an yi ta a baya ko? Ya tara ƴan mata ƴan yara, shi ga tsohon banza shi na ta rawa, suna jujjuya na aljanna ta mai raboci. Kai wata kila yanzu idan ki yaji ya gangara can yau, wata kila ya gano ta mai raboci ko ta masu aiki ce. Eh, kasa ita duniya tana mutun wa'azi. Malace wasirrul mas'ala, idan kana son ka fahimci mas'alar, sirrin mas'alar, annar raja'a wa husnul dhann inma yakunu ma'al ityan bil asbab allati iqtadataha hikmatullahi fi shar'ihi wa qadarihi. Kyakkyawan zato da kuma fatar abin da ke wajen Allah yana zawwa ne tare da mutun ya kama tsani abin da zai kai sa Zuwa ga samun wannan abun. In kana son ka samu kuɗi, ka je kasuwa. Kana son ilimi, ka je makaranta. Kana son ka samu digiri, ka je boko ko? Kana son diya, kai aure, haka ne? Amma idan kace kana son diya kuma sai kace a'a, kai ga kanan dai dole kana talakwal, kuma so kake kakin ka ida doctora kana da guda biyar, kuma baka da mata, kuma baka da aure, to wannan sai a ce wannan baka da hankali. Sai mu je ce yana son kuɗi, sai kuma ya liƙe ɗankansa cikin ɗaki kawai, ya kulle inda ya sha ta kallo, in wannan ya ƙare shi ɗauko wannan shi sanya, kuma son yake wai shekara mai zawwa a dinga lisan shi yayo oda daga kaya. Ai kaga wannan hauka ce. To mutum shi kyakkyawan zato dole sai ka kama hanya lokacin zaka kyakkyawan zato wa Allah subhanahu wataala. A lokacin in mutum ya kama hanyar da Allah yake buƙata fi shar'ihi, a cikin shari'ar Allah, wa qadrihi, da kuma kaddara ta Allah subhanahu wataala. Akwai abubuwan da shar'iyya ce, kuma akwai abin da asbab, akwai asbab shar'iyya, kuma akwai asbab qadariyya. Akwai sababin da wani na shari'a ne. Misali, yanzu duk wanda ke son ya samu aljanna sai yayi aiki, haka ne? Kaga wannan shari'a ce, kai azumi, kai kaza, kai kaza, a lokacin zaka samu cimma aljanna kake nema. Amma akwai abin da kadariya ne, kaddara ce. Duk mai son ya samu kuɗi yayi kaddara shi, wala Allah cikin kasuwancin ba zai iya samu ba, sai ya samu iya gurgurdan abin da zai samu. Wa thawabihi wa karamatihi, sannan kuma ya dinga dibin ladar da Allah zai bashi cikin abu. In kana kallon ladar da Allah zai baiwa mutum, zai baka, to kafi kura jikin yin dagewa kai aiki. Yanzu misali, sai a ɗauke ka kwangila, zaka yi aiki na ƙarhi, sai a ce maka misali faskar kake yi, telam ce aka kawo ko kuma mota, sai a ce ka faskare, za a baka jika 50. Da a ce maka a'a, duk ice guda in ka sare sa jika guda gare ka, wane ka gwara ka ɗauki? To a shari'a ba abin da Allah bai fito kiri ba, in kai kaza ga iya abin da zaka samu. Ashe yin wannan da yin wannan da yin wannan, sai ka tattara lada mai dimbin yawa a wajen Allah subhanahu wataala da kuma girman abun. Fayati al-abdu bima biha, sai mutun ya zo da wannan abun saboda ya samu abun da yake nema. Thumma yuhsinu dhannahu bi rabbih, sannan ya kyauta zato da Allah subhanahu wataala, wa yarjuhu, kuma yayi fatar wannan abun, Allah ya killahu ilaiha, akan kadiya ya mai da hankali game da ya mai da hankali, kada ya ratai da wancan kyakkyawan zaton kawai, kai kyakkyawan zato babu aiki. Wa an yaj'alaha mawsulatan ila ma yanfa'uhu, ya sanya wannan kyakkyawan zaton hanyar za ta kai shi zuwa ga abin da zai amfane sa. Wa yasrif ma yu'ariduha, kuma ya kauda duk abin da yake mu'ararta, yake kishiyarta. Wa yabtul atharahu, kuma ya bata masa abin da yake nema a rayuwa. Ina fatan mun fahimci abin da malai yake so ya faɗa a nan. Ashe duk wanda yake son ya dace da abin da yake nema, jama'a, dole sai ya kama hanya nagartacciya, ya bi Allah subhanahu wataala. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Abu na ƙarshe da za mu rihi akan sa, ƴan uwa, in Allah subhanahu wataala ya kai mu rana Alhamis wannan mai zawa, 30 da wannan wata na Turawa, da kuma ranar Juma'a, akwai daura da za mu gabatar in Allah ya yarda a cikin littafin Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala, al-Imam al-Mujaddid. Wannan daura za mu yi ta ne a kwana biyu da yardar Allah a masallacin Darul Hadis, tsakanin sallar magariba da kuma sallar isha. Da aka yi sallar magariba za a soma, idan aka yi da isha kuma za a ƙara awa ɗaya saman wannan karatun da aka yi. Wannan daurar kwamitin Darul Hadis ya tsara ta, kuma shi ya ɗauki yaunin gabatar da wannan daurar.
Muna fata wa Allah subhanahu wataala na jagoranci. Haka wannan sanarwa ce ga ɗaliban ilimi da ma masu buƙatar su amfana. A kullun tunaninmu shine ga jama'a, har yanzu mutane ba san waye Allah ba. Akwai ababen da ya kamata a ce an karanta, amma saboda muhimmancin nan na tauhidi, kullun ce wasu malam Jabir nake mu lura muhimmancin tauhidi ya sanya manzon Allah ya shekara 10 shina karantar da shi tsantsagwaransa, babu sallar farilla, babu azumi, babu zakka, babu aikin hajji. Saboda duk abin da za a karanta a duniya in ba a san Allah ba, aikin banza ne. Mun fahimta? Aikin banza ne. Lura da wannan da kuma irin siciya sun ki da muke ciki, halin da al'umma take ciki, sai yanzu baka gane mutum bai san Allah ba sai in ya shiga cikin wani hali. Kuma ga ya dace a maida makaratun tauhid da aqida hankali. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya sa dan shi za mu yi wannan abun, kuma Allah ya taimake mu akai, ya ƙara mana ikhlasi da kuma ƙarfin guya cikin wannan ababen. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan hanyar da muka kama mu da ku shine abun da zai kai mu aljanna. Ka kore na aikin alkhairi. Shi ko baka iya ba, in ka zo ka zauna ka saurara, to a matsayin ibada kake. Shi ta makaranta ko baka ganewa, ka zo da sunan karatu ko baka fahimta, wallahi alazim a sunan ibada kake, lada ake rubuta maka. Ka zo masallaci kawai ka zauna ciki ana karatu, kana saurare, kai baka cewa komi, a ƙari a tada sallah, ladar duk aka baiwa masu karatu nan, wallahi sai Allah ya baka ita. To da haka lura da wannan 'yan uwa, in Allah da wannan alhamis kin, wannan asabar alhamis kin, alhamis juma'a insha Allah, tsakanin magariba da kuma sallar lisha'i har zuwa bayan sallar lisha'i, kada mu manta sunan littafin Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah, al-Imam al-Mujaddad. Imam Mujaddad imani mu ga Allah subhanahu wataala ta hanyar karatun aqida. Kuma wani albishir da ɗaliban da suka yi gaugawan tafiya, akwai littafai da za a raba, wala Allah ya zamanto nawa suka rige na. In kana son ka samu littafin, to ya zamanto kai sallah a can. In kana son ka samu littafin, to kai ƙoƙari kai sallah a Darul Hadis ranar Alhamis. Allah ya kai mu, Allah ya datar da mu. Kuma jama'a mu tatanya juna da addu'a. Kun ga wannan aikin, wallahi kullun ka ta roƙon Allah ya sa kai dan shi kawai. Hatta zan wa makarantar ma ka roki Allah ya sa dan shi ne kake yi, shikenan kawai. To Allah ya taimake mu mu yi dan sa, kuma Allah ya ba mu lada da yake baiwa masu yi dan shi, kuma Allah ya tsare mu duk abin da za mu yi da sunan addini dan wasu sai ya ba mu. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.